الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a shiri na uku cikin fassarar littafin Zuhudu na Imamu Ali bin Hussein, wato harafi na tha, harafin ta. Malam ya ce: fa'uqba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya kanabtin yabisati وما خبأته أيد في الكنوز من الجمع الكثيف إلى الشتات، وما حزناه من حل وحرم حساب أو عذاب في الذوات، ونترك كل تابوت وتخت يوزع في البنين وفي البنات، وفي من لم نؤهله بفلس ولا بدريهم قبل الفوات، ولا بلقيمة في يوم سغب وقيمة حبة قبل الممات، وتنسانا الأحبة بعد 10 من الأيام لن تر نائحات من النسيان إلا للهبات، وقد سرنا عظاما باليات، كأننا لم نعاشرهم بود ولا بقرابة من والدات، نسوه كأنهم لم يعرفوه ولم يك فيهم خل مواتي. Malam ya ce fa'uqba kulli shay'in nahnu fihi, ƙarshen kowane al'amari wanda muke cikinsa, minar duniya, na al'amarin duniyan nan, kanabtin, kamar ɗan tsiro ne ya bisati busasshe, daidai da faɗin Allah maɗaukin sarki, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Duniyar gaba ɗaya kamar ruwan sama ne, kama in anzalnahu minas sama'i fakhtal, kamar ruwan sama ne ya sauka ga tsirrai na lif-lif suna burge kafirai. Allah maɗauki sarki ya ce a'jabal kuffara nabatuhu thumma yahiju, sai kaga yayi yaushi, fatarahu musfarran, sai ka gan shi yayi fatsi-fatsi, thumma yakunu hutama, sai kaga yayi kuma karmami. Wato haka duniya take. Fa uqba kulli shay'in nahnu fihi, ƙarshen duk abin da muke ciki na duniya, kanab mina duniya kanabtin ya bisati, kamar ɗan tsiro ne bushashe. Yace wa ma khaba'athu aidin, abin da hannu ya tara, abin da hannu ya tara fil kunuzi, a cikin taskoki, a cikin account account, a cikin asusun ajiya, minal jam'il kafifi, ai minal jam'il kafiri, na babban tari, to ila shatati, ƙarshe yana zuwa ga rarrabuwa ne. Ma'ana wataran duk idda ka kai ga tara dukiya, wataran za ga an fito da ita, rarraba ta za a yi. Wa ma huznahu, abin da ko muka tara, min hillin, na halas, wa hirmin, da haram, hisabun, za a yi mana hisabun shi, au azabun, ko kuma azaba, fi zawati, a jikunanmu. Wa natruku kulla tabutin, hakanan za mu bar duk wani akwati, wa takhtin, da duk wata taskar ajiya, wani abin ajiyar gwalagwalai ko ajiyar kuɗi, za mu bar shi, yuwazza'u fil banina, sai a raba shi cikin 'ya'ya maza, wa fil banati, a raba wa mata. Ma'ana kana mutuwa sai raban gado, duk nisan abin da ka ɓoye, duk nisan abin da ka tara, sai ka ga an fito da shi za a raba, yau ba naka bane. Kuma idan aka zo raban zaka ga har da wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin, da wadda alaƙar koda kwabo, fulus, jam'in shi shine fulus, guda ɗaya fals, ko da daidai da alaƙar ƙaramin kuɗi, lowest kuɗi shine falsin, kamar ka ce kwabo. Wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin, da wanda ko da alaƙar kwabo bata taɓa haɗa mu ba, wala bi duraihimin, ko da da duraihim shine tasgiri ne na dirham, ko da da ɗan ƙaramin dirhami, alaƙar dirhami bata taɓa haɗa mu da shi ba, ƙablal fawati, kafin mutum ya ƙare, kafin mutum ya mutu, to alaƙar kwabo ko alaƙar ɗan ƙaramin dirhami bata taɓa haɗa ku da shi ba. Wala bi luqaimatin, luqaima shi ma tasgiri ne na luqma, ma'ana ko da ɗan ƙaramar loma tuwo ko na abinci bata taɓa haɗa ku ba, fi yaumi sagbin, a ranar kunci, a ranar wahala, kamar ka ce ko da alaƙar kwabo ko alaƙar loma ta tuwo bata taɓa haɗa ku ba a irin ranakun lockdown. Wa ƙimati habbatin, daidai da ƙwayar abin da ya kai ƙimar ƙwayar hatsi bata taɓa haɗa ku ba, ƙablal mamati, kafin ka mutu, shi ma za ka ga ya samu gadon abin da za ka raba. Saboda Allah maɗaukin sarki ya ce wa idza hadara alqismata ulul qurba wal masakin farzuquhum fiha wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ma'ana ba waɗanda suke da gadon ka bane ma za ma su iya samun gadon, ko kuma wani kamar yadda za mu ji a nan gaba malam zai bayani, wani ma za ka mutu Ya zo ya aure matarka, ya haye gadonka, ya hau motarka, kuma alaƙa kwabo bata taɓa haɗa ku da shi ba. Biyar ɗin shi bai taɓa baka ba. Kuma ƙarshe watan sanal ahibbatu ba'da ashirin, malam ya ce masoya duk sun manta da mu bayan kwana 10. Bayan 10, watan sanal ahibbatu ba'da ashirin, masoya sun manta da mu bayan 10 minal ayyamin taranaku. Lan tara na'ihati, a wannan bayan kwana 10 ko ba za ka ƙara ganin ragowar mai kukan mutuwa ba. Anna'ihat su ne mata masu kukan mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ithnatani fi nasi huma bihim kufrun, at-ta'nu fi nasbi wan niyahatu 'ala al-mayyit. An-niyaha shine kukan mutuwa, na'ihat masu kukan mutuwa. Yace minan nisyani, duk an manta da mu, illa lil hibati, sai yan wa'anda ya rage kana dan makyaututtuka, dan ba wannan 100, wanda an ba wannan kwabo, su ne kaɗai za su dan iya tunawa da kai. Wa qad sirna izaman baliyati, mu kuma mun zama rididdigaggun ƙasusuwa. Ka anna lam nu'ashiruhum bi wuddin, kamar ba mu taɓa rayuwa da su da soyayya ba, kamar ba mu taɓa zamantakewa irin ta aure da su da soyayya ba. Wala bi qarabatin, ko kuma ta kusanci min walidati, na daga iyaye, kamar ba uwa ɗaya uba ɗaya ta haife mu ba, kamar ba uwa ɗaya ta haife mu ba, duk an manta da mu. Nasuhu, malai ce sun manta da shi, ka allam ya'rifuhu, kamar ba su san shi ba, walam yaku fihi mukhillun, kamar ba su taɓa yin wata soyayya ba muwati wadda ta dace, ai muwafiq, kamar ba su taɓa yin abota ta kai ɗaya ba, kamar ba su taɓa yin soyayya ta mata da miji ba. Kowa ya manta da shi. Ma'ana wannan duk idan mutum ya lura shine ƙarshe ƙarshen dai rayuwa. Duk abin da zaka tara ka koma ka baitin ya ce fa uqba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya kanabtin ya bisati. Duk abin da za mu tara na duniya kamar ɗan tsiro ne busasshe.